وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Jama'a masu kallo da saurare, a halin yanzu muna tare da shugaban majalisar tuntuɓa da ba da shawara na majalisar malamai a wannan jiha tamu ta Zamfara, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanuma, wanda zai muna bayani kasancewar majalisa ta yi zama mai tsawo a wannan rana. Akram kalla, gashi kun kwashe kusa rabin yini ana tattaunawa. Ko majalisa ta tattauna a wannan rana?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko shakka a wannan taro na bakwai na ita wannan majalisa a yau ta tattauna muhimman abubuwa. Abu na farko dai, duk wani aiki wanda an ka bayar a taron baya, wanda an ka bayar ga kwamitocinmu na dindindin, ko kuma waɗanda aka yi irin sub committees ɗin da aka yi, a ce an yi wani kwamiti ku je ku yi wani aiki, to duk an zo an tattauna waɗannan ayyuka kuma an tambayi an ka gudanar da waɗannan ayyuka. Daga cikin muhimman abubuwa waɗanda an ka tattauna akwai game da ita makaranta ta almajirai, tsarin karatu na almajirai wanda gwamnatin tarayya ta bullo da shi. Tun wancan zama an nemi kwamitinmu na ilimi da kuma kwamitinmu wanda ya shahi harkar makarantun allo da sauransu da komai da a bibiyi waɗannan kuma a ga irin yadda Zamfara za ta amfanu. To da farko a matsayin dai majalisa ta yaba ma shi shugaban ƙasar Najeriya da gwamnatinsa bisa ga hitowa da wannan tsari na waɗannan makarantu na almajirai. Sannan abu na biyu, za a jawo hankalin 'ya'yan Zamfara wajen su amfana da su ma waɗannan makarantu waɗanda za a yi, da kuma tsarin da muke da shi na tura kwamiti wanda zai je ya kai ziyara a can Kaduna inda babban reshen yake. Wannan yana daga cikin abin da an ka tattauna. Akwai wani tsari wanda tun wancan lokaci majalisa ta lura da makarantunmu na har da Alkur'ani mai girma. Falillahi alhamdu wal minna, ana ƙoƙari wajen har da Alkur'ani mai girma, amma wajen karantar da su ibadodi da abin da ya wajaba gare su, to ana ɗan samun sakaci wasu wurare. To majalisa ta yi kira ga a tashi tsaye, har kuma an yi ƙoƙarin samar da wata manhaja wadda za a ƙara tsari, wanda za a ƙara taimakawa wajen a ga cewa ana karantar da yara ibada. Sannan kuma majalisa ta lura da cewa akwai tsananin buƙata a wannan jiha tamu da wannan ƙasa a karantar da yara, a koya musu tarbiyya ta addini mai kyau da halaye na gargari. To malamai su tashi tsaye a yi gyara a cikin tsarin makarantu. Sannan kuma cikin abin da majalisa ta tattauna a kan shi, ɗalab nema wanda ta gabatar ma gwamna na magana cewa a samar da makarantu na koyar da Larabci, wanda kuma an gabatar da wannan, kuma mun ji gwamnati ta yi wani abin a zo a gani a cikin wannan, ta ɗauki mataki kuma har an yi tsari wanda za a samar da wannan makaranta, waɗannan makarantu waɗanda za a ci gaba da karantar da Larabci da kuma ƙarfafa karantar da Larabci, wanda har an ka nemi cewa lalle jarabawar Larabci da darussan Musulunci ta zama hagga NECO da WAEC, abin nan WAEC a nan jihar Zamfara. Wannan kuma yana cikin abubuwan da an ka tattauna ƙwarai da gaske. An yi la'akari da cewa matsalar zakka, majalisa ta lura da cikin tattaunawa daga cikin abin da ka jawo ma al'umma bala'i akwai hana zakka da ƙin ba da zakka da Allah ya ce, da a hitar da zakka a ba da ita ga waɗanda ba su ne Allah ya ce a ba ba, yana jawo ma al'umma bala'i, hatta da fitinoni na rashin tsaro. To gwamnati, kwamiti, wannan majalisa ta yi kira na musamman ga waɗanda Allah ya hore ma su hitar da zakka, a bayar da ita kuma a raba ta kame da Allah ya ce, don a sauƙaƙa ma mutane. Kuma a kira, an kira limammai da malamai masu wa'azi su kirawo. To sai jigon taron na yau, shawarwarin tsaro wanda ita wannan majalisa za ta gabatar da su ga kwamitin tsaro.
Kwamitin tsaro na jiha ya gayyaci majalisa da sauran ƙungiyoyi na addini, an yi taro, sun nemi a yi shawarwari. To yanzu wannan majalisa ta tsara ingantattun shawarwarinta waɗanda ta yi kwamiti, an ka tantance shawarwarin, an ka dubi duk inda wata matsala take ga harkar tsaro, to an ba da shawara. Insha Allahu kwamiti zai gabatar da wannan shawarwari zuwa ga shi wannan babban kwamiti na tsaro na jiha, wanda muna fata idan an kai aiki da su, to insha Allahu za a samu sauƙi. Cikin abin da majalisa ta tattauna a kai wajen harkar tsaro, an lura da musamman birnin Gusau sake yake, duk mai son ya zo ya sai hili ko ya sai gida yana iya saye, gobe mutum na iya aza gini. Duk da dai yanzu an ga cewa ita hukumar zure an dan fara ɗaukan matakai, to amma dai mu birnin Gusau sake yake. To ƙara tashi tsaye wajen ɗaukan mataki, sanin suwa ka shigowa, suwa ne ne. Shi yasa a cikin babbar shawarar da ita wannan majalisa ta bayar, ya zama cewa a tabbatar da samar da kwamitin tsaro na masarautu, gundumomin uwayen ƙasa da wuraren hakimai har ya zuwa unguwanni, don a samu sauƙin wannan matsaloli waɗanda muke ciki. Daga ƙarshe, ita majalisar nan ta yi ta'aziyyar babban rashin da an ka yi na rasa mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello. An yi mashi addu'a, an yi fata Allah ya mashi rahama, sannan an yi fata alkhairi ga wanda ya gade shi, Alhaji Abdulkadir Bello, Abdulkadir Bello na biyu. Shi ma an yi mashi fata alkhairi, kuma an yi fata shi ma ya yi tsaye wajen taimaka ma addini. Sannan majalisa ta yi ta'aziyya ga wani ɗaya daga cikin 'ya'yanta, Dr. Murtala Markazu Ƙaura, wanda Markazu Tsafe, wanda Allah ya ma mahaifiyar shi rasuwa. Sannan daga ƙarshe majalisa tana miƙa ta'aziyya ga gwamnati da al'umma waɗanda musiba ta sama a mutanen Banga da an ka kashe da mutanen Yamutsawa, haka kuma da jajanta ma dukkan mutanen da an kai garkuwa da su, waɗanda aka yi garkuwa da su a garuruwa daban-daban a cikin wannan jiha da wajen wannan jiha. Majalisa ta yi masu addu'a na Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya ba su mahita. Kuma majalisa ta yi addu'a Allah ya kawo mana tsaro, ya ba mu aminci, ya sa albarka ga nomanmu, waɗanda a cikin tashin hankali Allah ya kuranye musu. Wannan yana daga cikin takaicen abin da wannan zama na wannan majalisa ya kunsa. Kasancewa ba a ƙara ajandodin ba, dole an ka nemi cewa sai zama na gaba za a yi da ƙare ajandodin da a cikin wannan zama. Na'am.
Akan makalla, a zaman da ya gabata wannan majalisa ta yi tattauna akan matsala ta tarbiyya, musamman a makarantu, na an himmatu wurin karantar da Qur'ani maimakon tarbiyya. A gashi kun sake dawa da wannan batu, har akwai tsare-tsaren fitowa da wani minhaji. Shin wannan tsari za a hito ne da tsare-tsaren tarbiyya a kuma raba shi ga makarantun, ko akwai wani mataki da hukuma za ta?
Ai idan majalisar ba da shawara ta malamai ta hitar da, yanzu kwamitin da an ka ba, idan sun hitar da wannan manhaja, sai a sake kawo wani kwamiti na ƙwararru, sai a sake bita. To an kai bita, sai a gabatar da ita ga tun daga ma'aikatar ilimi, sannan da dukkan wasu manyan makarantu waɗanda wata hukumomi waɗanda ka kula da harkar ilimi. Fatanmu ita wannan majalisa, duk shugabanni na ƙungiyoyin addini da na cibiyoyin addini duk suna cikin majalisa, manyan limamai duk suna ciki. Kaga akwai sauƙi da za a yi ƙoƙari a gabatar da wannan, mai yawa nan gaba ya zama gwamnatance a gabatar, don a samu tsari wanda za a samu a huskanci tarbiyya. Domin ai cikin kiran da aka yi cewa dole sai mun kira ga gwamnati a sa dokar ta ɓaci ga harkar shaye-shaye da sai da abubuwa masu samaye, yana daga cikin abin da zai kawo sauƙin wannan musiba.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.